ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية، وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya, a ƙofar wannan babban gida, a ƙofar gidan mai martaba Sarkin Katagum, a cikin wannan gari na Azare, a cikin wannan jiha mai albarka ta Bauchi, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Munasaba da ta shigo da mu Azare a wannan lokaci shine shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Bala Lau, ya jagorance mu domin zuwa bikin 'ya'yanmu. Bikin farar kaza balbela dole ne ta niƙo gari. Ɗaya daga cikin daraktoci na wannan ƙungiya mai albarka, darakta na empowerment, Injiniya Aliyu Burga Azare, ya aurar da 'yarsa a yau, Malama Fatimatu Zara, wacce ɗan uwa, abokin aiki, ɗanmu Ustaz Abdulrahman Baba ya aure ta a wannan rana. Muna addu'a wannan aure Allah ya sa masa albarka, Allah ya azurta su da zuriya tayyiba, Allah ya sa a haifi 'ya'ya waɗanda za su amfani Islam. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa baki ɗaya, Dokta mai digiri da digirgir da digirdigir, ɗan Madina, taɓani ka ji hadisi, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, wanda shi ya jagoranci wannan ɗaurin aure a wannan rana. Shi kuma shugaba ya jagoranto mu mun shigo Kano, inda jiya aka rufe masabaka ta gasar karatun Alƙur'ani mai girma, wacce cibiya ta Ganduje Foundation suke gabatarwa shekara-shekara. Yara sun haddace Alƙur'ani mai girma, sun fafata ƙira'atan mutqanatan mujawwada. Yau kuma muka shigo Takai, inda shugaba ya jagoranci limancin sallar Juma'a a sabon masallacin Juma'a da aka buɗe a nan Takai, a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka. Bayan wannan, akwai maguzawa da suka karɓi kalmar shahada a yau ƙarƙashin wannan cibiya ta Ganduje Foundation. Ina ba ku labarin abin da na gani da idona, ba aka bani labari ba. Da idona na ga Bamaguje 350 da suka karɓi kalmar shahada. A cikin waɗannan maguzawa 350 ne, da kaina na ba guda 30 kalmar shahada. Ba labarin ƙanzon kurege ba ne, ina gaya muku abin da ya faru a ƙasa. Aka canja musu sunaye daga sunayen maguzanci zuwa sunaye da suka dace da shari'a. Wani aka tambaye shi aka ce, "Ya sunanka?" Ya ce, "Gwaigwai." Shugaba ya ce, "Inna lillahi, to kai Gwaigwai yanzu ka musulunta, ya kamata a canja maka suna, me za a sa maka?" Ya ce, "Ibrahim." Daga nan Gwaigwai ya koma Ibrahim.
Zaka ji sunaye iri-iri. Wani a tambaye shi ya sunanka, ya ce kyankyaso. Wani a ce ya sunanka, ya ce jemage. Wani aka ce ya sunanka, ya ce Dauda. Ana raba Ahmad Sulaiman ya ce Dauda kuma? Aka ce to Dauda da kika musulunta yanzu kuma ya za a yi? Sai aka canja Dauda, aka samu ko wani Ɗahiru Ɗahiru ne haka aka makala mashi. Wata a ce ya sunanki, ta ce ƙwarya. Wata aka ce ya sunanki, ta ce shirwa. Wata ya sunanki, ta ce taɓarya. Wata muciya. Wata ya sunanki, ta ce yaɗiya. Wata aka ce ya sunanki, ta ce tafasa. Duk wayannan an canja sunayensu zuwa sunaye na addinin Musulunci. Inda bayan kammala wannan aiki ne muka taso muka shigo Azare, muka samu shugaban malamai ana fafatawa. To ina addu'a wannan aure Allah ya sa masa albarka, Allah ya azurta su da zuriya tayyiba. Akwai addu'a da na saba yi wa angwaye. Abdulrahman, kai ma ina maka irin wannan addu'a. Allah ya sa amarya ɗa na farko da za ta kawo mana duniya ta haifo mana Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, Sautin Sunna. Kura tun kina ƙarama sunan ki ya ɓaci wajen 'yan bid'a. Ɗa na biyu ta haifo mana mai gida limamin turnuƙu na Afirka, Sheikh Abubakar Giro Argungu. Ɗa na uku ta haifo mana shahidi Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano. Ɗa na huɗu kuma ga Alaramma Ahmad Suleiman gangaren daga Kano, sai ta gangaro mana da shi. Daga nan in ta ga dama ta ƙara, in ta ga dama ta bari, we don't have any problem. Mu kwalliya ta riga ta biya kuɗin sabulu. Allah ta'ala ya sa mu dace. To ku saurara, a cikin Alƙur'ani mai girma Allah ya faɗa mana ƙa'idoji da ake zaman aure tare da mata da su addinin Musulunci. A cikin Suratul Nisa'i sai Allah ya ce wa ashiruhunna.
وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Ya isa haka alarama. A Suratul Baqara sai Allah ya ce walahunna mislu allazi alaihinna.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
Waɗannan ayoyi guda biyu malamai sun gina hukunce-hukuncen aure a kansu. Idan kuma aure ana so ya nasara, to dole sai ai ango ka tuntuɓi waɗannan ayoyi sun maka ƙarin bayani akan abin da ya kamata ka yi. Ayar da Allah ya fara karanta mana ta Suratul Nisa'i, Allah madaukin sarki ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ango, idan kai amarya, Allah ya ce wajen mu'amala da ita, wajen zamantakewa da ita, wajen hudda da ita, ka yi zamantakewa da ita da kyautatawa, ka kyautata mu'amala da ita, ka mata mu'amala mai kyau a cikin zamantakewarku, saboda aure mu'amala ne. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan kawai kana ustaz, duk Litinin da Alhamis kana azumi, kana yawo da dagaggen wando, gemunka ya sha kwana, ga ashuwaki a baki, wannan bai kai ya zama hujja da za a baka mata a Musulunci ba. A dan ka riƙe kamsu salawatu, kullun jami'i baya wuce ka, wannan bai kai hujjar a baka mata a Musulunci ba. Dan kana kwana qiyamul laili, wannan bai kai hujjar da zai sa a baka mata a Musulunci ba. Akwai sauran aiki a gabanka. Ya za mu gane wannan? Dan kai alarama ne, ka haddace izo 30, 40, 50, kai alarama ne gangaren, ko nisfu alarama, ko rubu alarama, ko sudusu alarama, ko sulusani, ko duk wannan da sauran aiki, bai kai saboda shi a baka aure a Musulunci ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yo ai duk wannan abin da yake gwadawa shine kai mutum mai addini ne. Addini kawai, dan kana da addini, wannan bai qualify ɗinka a baka mata ba. Ya kamata ku fahimci wannan. Dan kana da me? Dan kana da addini kawai, wannan bai qualify naka a baka mata ba. Akwai sauran aiki a gabanka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya zo faɗin qualification ɗin mutumin da za a ba mata, sai ya ce iza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan mutum ya zo wajen ku neman aure, Annabi ya ce ku duba abubuwa guda biyu.
Abu na farko, ku duba addini. A same shi mutum ne mai addini, a same shi mutum ne mai ibada, baya wasa da sallah, baya wasa da azumi, bai wasa da abubuwan addini da Allah ya farlanta masa. Mai ƙoƙarin karatun Alƙur'ani ne, mai yawan ambaton Allah ne, mai tasbihi ne, mai tahmidi ne, mai hailala ne da hauƙala da hasbala, mai biyayya ne ga Allah Maɗaukakin Sarki. Shine man tardauna dinahu, wanda kuka yarda da me? Da addininsa. To yanzu yayi passing wajen addini, ga gemu, ga ɗagaggen wando, ga ashwaki, ga ƙira'a, ga tajawidi, ga tajadidi. To yanzu wato addinically yayi passing. To akwai saura. Sai manzo Allah ya ce wa khuluquhu, sai ku dawo kuma ku sake duba ɗabi'arsa, yaya mu'amalarsa take, ya halinsa yake wajen hulɗa da jama'a. Sai ka yi passing wajen mu'amala kamin a baka aure, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenan sai ka haɗa addini da mai? Da mu'amala. Kana iya samun mutum mai addini, amma wajen mu'amala 0%. Da wuya kai hulɗa da shi, ku yi mu'amala, ba kai baƙin ciki ba. Amma wajen addini, kai kanka ka san ya ma fi ka wataƙila ƙoƙarin addini, amma wajen mu'amala bai yi passing ba. To irin wannan ba shine wanda ake baiwa mata ba. In ai magana ce, to ai ko muka ga kullum dai masallacin nan jami'i baya wuce shi, alhali ba ku san saurin hushin bala'i ne da shi ba. Ga ƙoƙarin halartar jami'i, amma na ta ɗan tsokane shi da wasa, ya ce ban san hankali, billahi lazi. To ba ke ba, ko ubanki Alhaji Dan Asabe bai isa ya zo ya ce zai tsokane ya wasa da ni ba. Ya dunkula hannu ya bata one blow seven, an wuce da amarya zuwa asibiti. Da labarin tambaye ku, sallarsa a jami'i ta biya buƙata a nan? Haddasa ta biya buƙata a nan? Azuminsa na Litinin da Alhamis ta biya buƙata a nan? Ashwaki da yake jaddadawa ya biya buƙata? Ɗagaggen wandonsa, sunna kan ta zauna, Allah ya ƙara albarka, Allah ya, Allah ya, Allah, Allah. Amma dai ya biya buƙata? Bai biya buƙata ba. Ba a ba mara addini mata. Mara addini sisi kwandon ba za a ba shi mata ba. Amma abin da nake so, bayan an samu addini kuma a samu mai? A samu mu'amala. Shine ma'anar wa ashiruhunna bil ma'ruf. Matanku ku yi mu'amala da su da kyautatawa, yadda idan kai sallama zaka shigo cikin gida, matarka ta ji farin ciki ya lulluɓe ta, farin ciki ya cika mata zuciya. Mai gida zai shigo cikin gida, ta san har ka shigo cikin gida har ka fita, ba abin da za ta gani sai alheri da farin ciki da nishaɗi da soyayya. Za a sha soyayya, a sharɓi soyayya har a soye. Ka zama cikakken mai gida kenan. Amma kana yin sallama, gabanta ya faɗi ras, ta ce to gashi nan fa zai shigo. Aka fara cewa yara ku kauce. Kai kuma ka shigo kana wani muzurai, sai ka ce General Buratai a Sambisa. A ba yadda ake zamantakewa da mata ba kenan. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku yi zamantakewa da su, mu'amala da su, in ji Allah maɗaukin sarki, bil ma'ruf, da kyautatawa. A waccan ayar ta Suratul Baqara, Allah ya ce walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf. Kullum kana cika baki wa matarka, ina da haƙƙi a kanki, eh, Allah ne ya bani wannan haƙƙi a kanki, dole ki sauke shi. Allah ya ce to yadda kake takama kana da haƙƙi a kanta, Allah ya ce ita ma tana da irin wannan haƙƙin a kanka, in ji Allah maɗaukin sarki. Ba wai kai kaɗai ke da haƙƙi ba. Yadda kake da haƙƙi aka ce dole ta baka, ita ma tana da mai? Tana da haƙƙin da ake buƙata dole ka bata. Idan baka bata ba, ka saba wa Allah maɗaukin sarki. Matsalar kuma za shi ne da ya tashi zuwa neman kaset ɗin wa'azi, ya ce ina wa'azin nan na Abu Aji da ya faɗi mata guda tara da za a rataye su a wutar jahannama. Ya ce to kawo in je in kai mata ta ji. To kai mazaje guda tara da za a rataye su a wutar jahannama, dan baka nemo kaset ɗin ka ji ba, kai wa kanka wa'azi. Dan me? Why? How? Walahunna mislu allazi alaihinna.
Bil ma'ruf, gwargwadon yadda shari'a ta tsara. Shari'a ta tsara cewa you as a husband, you have some rights and responsibilities. She, as your wife, she also has some rights and responsibilities. A matsayinka na miji, yadda kake jin kana da haƙƙi, to akwai kuma responsibility. Kamar da ita ma yadda take da me right, akwai kuma me, akwai responsibility. Shi yasa malamai suka ce akwai mazaje guda 10 mata ba sa son su. Duk matar da Allah ya jarrabe ta da ɗaya daga cikin mazaje guda 10 nan, ta samu tabarma ta zauna, a zo a rinka mata jaje, ta shiga matsala, ta shiga bala'i. Kuma abin da zai baku mamaki, mutane guda 10 nan akwai ɗan agaji a ciki. Abin da zai baku mamaki, a cikin mutane guda 10 nan akwai mai wa'azi a ciki. Da aka ce akwai alarammomi a ciki. Har alarammomi akwai a ciki. A mutane guda 10 nan akwai 'yan kasuwa a ciki. A mutane guda 10 nan akwai manoma a ciki. Kowane class na al'umma akwai su a cikin mutane guda 10 nan, wanda mata ba sa son su, ba sa jin daɗin zama da su. Matarka kullum da baƙin ciki take kwana, da baƙin ciki take tashi, inda kana cikin wayannan mutanen guda 10. Allah ya sa da taron mun nan ba ma ciki. Amma bari mu lissafa. Na jin kai sa'a, kai da kanka zaka ɗau takarda da biro ka ba kanka baki. Ana rama na farko shine ƙazami.
Na'am. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin.
Ƙazami. Ana rama, wai tsafta kan wane ne ya ce ai?
Allah ne ya ce.
To ba mu aya.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Allah madaukin sarki da kansa ya ce yana son masu tsarki. Tsarkin nan na jiki, tsarkin nan na tufafi, tsarkin nan na aƙida, tsarkin nan na wurin kwana, tsarkin nan na banɗaki, tsarkin nan, tsarkin nan, tsarkin nan, tsarkin nan, tsarkin nan. Wato shi ƙazami matsala ne da shi. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a tarihin duniya ba a samu mai tsafta kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, alwala in zai yi sai yayi ashwaki ya goge haƙoransa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko yaushe cikin tsafta yake. Ba yadda zaka sinsini jikin manzon Allah ka ji wani ƙarni ƙarni ko wari wari ko wani hamami hamami ko wani karta karta. To akwai wanda rabon da ya wanka kwana 7. Akwai matar da ta ce wallahi mijinta sai ya kwashe kwana 7 bai wanka ba. Kwana 7. Eh, wai an yi magana ya ce sanyi ne. A tafasa masa ruwa, kai masa banɗaki, har ruwan ya huce ba zai iya zuwa ya wankan ba. Ta ce har muka gaji da dafa muka dinga aje masa ruwan a rana, ma'u mushammas. Ba haka aka ce ana son ka zama a matsayinka na mai gida. A matsayinka na mai gida, kamin ka auro ta, in zaka je gidansu hira, kana ɗan gyaggyarawa ko baka gyaggyarawa? Akwai wanda har aron hula yake karɓowa. Akwai wanda har aron takalmi yake karɓowa. Akwai wanda har aron jamfa yake ɗaukowa. In ya samu aron hula ya saka, in an zo na fira, ya ce akwai abin da ba za ki gane ba, amma da za ki yi tunani, ki yi tunani, ki yi tunani. Wai yana so ya gwada mata hular da ya aro. Ana so ka zama ɗan gaye a cikin gida. To ya haka? Kullum kuna cewa wai mata ba sa wanka da kwalliya, kuma kai ma baka wanka da kwalliya. To dama wace irin mata ya kamata ka auro? Ba daidai da kai ba? Ka je gona, ka yini, ka yi zufa. Ka je kasuwa, ka ɗebi ƙura, ka yi zufa.
Ka je gareji, ka ɗebi ƙura, ka yi zufa, ka yi dukun-dukun dawan-dawan, ka dawo, ka ƙi wanka, kana ƙarni, kana ɗoyi. Amma kuma ka ce wai ita dole ta je ta sha wanka, ta sha kwalliya, ta sha hoda da gazar da jambaki da jagira da dangwala goshi da barbaɗa kumatu da hawayen masoyi, ta sheƙa ado, sannan ta zo ta rungume ka haka tilin-tilin da kai, dawan-dawan da kai, wata zo ta rungume ka. Ka mata adalci? Da Allah, ka mata adalci? Rabon da kai brush yau sati 3, ba brush ba ashwaki. Miyar kuka ka ta shekaran jiya tana nan a bakinka, ta satin da ya wuce tana nan, ɗan wake da ka ci kukar tana nan a makale a haƙorinka, ɗan gauda yana nan. Ko bolar anguwarku ba ta fi bakinka wari ba. Ka ce ita kuma ta yi brush, wai bayan ta yi brush ɗin haƙoran su yi ƙalƙal, sannan ta shafa jambaki. Jambakin ma kala uku: akwai na saman leɓe, akwai na tsakiyar leɓe, akwai na ƙasan leɓe. Bakin nan ya yi ɗau-ɗau yana walƙiya, wai sai ta ɗan ƙara da wani ɗan cingam a baki mai ƙanshi, tana ɗan taunawa, ƙanshi yana fitowa kwas-kwas. Kai rabonka da ashwaki sati 3, wai ka zo ka ce za ka mata kiss. Ta ina wannan hadisi? Ta ina? A ina aka samu wannan karatu? Shi yasa za ga matsiyaci yana duno baki, ta haɗa fuska tana jin za ta yi amai, tana yin haka, in ya fara a baki kitsin ya ƙare a kumatu ya dangana da kunne. Ita shi ke da ƙaddara ta hau kanta. Rayuwa ƙaddara ce, kowa da irin tasa, ita kuma kai ne ƙaddararta. Ai ba irin ta ya kamata ka aura ba, irin ka ya kamata ka samo. Kai sati 3 ba kai ashwaki ba, ita sati 4 sai a yi ta bugawa. Ƙur'ani cewa ya alkabisatu lil kabisina.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات.
So tsarkaka fa.
والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات.
Ya yi ɗan gari.
أولئك مبرؤون مما يقولون.
Kai su aljanna.
لهم مغفرة ورزق كريم.
Allah madaukin sarki ya ce alkabisatu, ƙazaman mata, lil kabisina, Allah ya ce na ƙazaman maza ne. Duk sharuɗan ƙazamai ka cika. Wallahi ba nan tashin hankali yake a wajen mazaje da yawa ba. Sai dare yayi, ya cire wandonsa, ya cika rigarsa. Shi wannan ɗan gajeren wandon na ciki. Ba nan tashin hankali yake ba. Ɗan wannan gajeren wandon na ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai wanda wata guda yake yi wannan gajeren wandon na ciki ba wanke shi ba. Kullum da ya fito daga wanka, shi zai ɗauko ya saka jagal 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 a jike da ruwa, ya sake kawo wando ya dalle shi. Akwai wanda saboda tsabar dauɗa bai sa fara singileti. Tun tana fara ta koma yellow, ta koma ja, yanzu ta koma ash. Amma kuma yana son matarsa ta sa sleeping dress ta zo ta kwanta tare da shi. No, ba haka tsarin yake ba. Alkabisatu lilkabisin wal kabisuna, ƙazaman maza, namiji ƙazami. Allah ya ce kar ku yadda ku bar shi ya aure yarinya lil kabisa, dan ƙazaman mata na halitto shi, ya je ya samu wata ƙazama su. Ƙazami plus ƙazama is equal to ƙazamais. Allah ka gafarta mana. Wallahi akwai wanda in ka kalli kafa sai yanzu lokacin sanyi, saboda tsabar bai goge kafa. Bayan ta yi kaushi, diddigen nan ya fashe.
Akwai wanda wajen juyawa kan gado, diddigen sannan a tsatsage ya karci kafan matarsa. Baiwar Allah, kafar ta mai laushi, kullum tana shafa mata mai. Ya ɗauki wannan busasshen diddigen da ya fashe, da ya karce ta, sai da aka ɗaura mata bandeji. Yanzu wannan bai amfani sa? Yanzu wannan mijin bai amfani sa? Allah, wannan gaskiya ya faɗa. Akwai wanda kafarsa saboda tsabar yana ta bushe ta fafashi, basilin bai iya jikata, sai dai a nemo a Moscow. Kawai kuna ta yaga wa mazaje mata zanin gado. Idan aka samu wannan hujjar? Ka san kai ka sami ne, ka je ka samu ka samu yaro ka auro. Waye yake ka? Ka zo ka samu yarinya, ubanta na lura da ita, uwarta na lura da ita, an koya mata tsafta, kwas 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 kwas. Ta sha turare tana ba da step. Maza, ku riƙa shafa turare. Akwai namijin da turaren ma bai da shi, kuma turaren da fa na ₦500 ma za a ɗan zuba mashi ya goga, na ₦300 ma. Wani ya ce na 200. Ashe ba maganar wadata ko tarin arziki ba ne. Duk talaucinka akwai abin da za ka iya yi. Ɗan turaren da za a sa maka, in za ka zo kusa da ita, ka ɗan goga, ka ɗan goggoga, ka ɗan matso, ta ɗan rungume ka, ta ji lahiya ƙalau, ta ɗan ɗora kanta akan ƙirjinka, ta ji ta ɗan shaki ƙashi ƙashi, ta ɗan lushe ido, ta ce, "Mai gida, na yi farin ciki da dawarka." Yau akwai wanda ta kusa ta kuskura ta ɗora kanta a ƙirjinsa, ta sussuno hamatarsa, ai ta sussuno bala'i. Akwai wani dattijo sai ya wa ɗansa aure, sai ya zaunar da yaron yana masa nasiha. Kun san me ya ce masa? Sai ya ce masa, "Ka rinka shafa turare duk sanda zaka shiga wajen matarka." Sai yaron ya ce, "Baba, saboda me?" Sai dattijo ya ce, "Fa innal mar'ata iza shammatil warda zakaratin nikah." Ita mace haka Allah ya yi ta naturally, da ta ji ƙanshin turare a lokacin sha'awarta ta aure take tasowa, lokacin da take zama aroused, turare shi yake arousing ɗin sha'awarta. Idan ka shafa turare ka zo za ka kwanta da ita, duk inda ta kamo jikinka ta ji ƙanshin turare, a lokacin ne sha'awarta za ta tashi, ni'imarta ta sauko. Idan kai jima'i da ita, ta ji daɗin jima'in, ba azabtar da ita kai ba. Amma kana nan sai ka ce kadangare, duk inda ta kama. Allah ya ce wa tayyibat, tsarkakan mata, li tayyibin, na yi su don tsarkakan maza, in ji Allah. Wa tayyibun, tsarkakan maza. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tsarkakan maza, Allah ya muku albarka. Allahu akbar. Allah ya ce ya yi ku li tayyibat domin tsarkakan mata, in ji Allah. Malamai suka ce nan ya shafi tsarki na addini, ya shafi tsarki na aƙida, ya shafi tsarki na halaye, ya shafi tsarki na jiki.
Sai gari ya waye, amma dai lokaci ya yi.
Lokaci ya yi?
Eh, amma sai gari ya waye.
Mata nawa na faɗa muku? Maza nawa na ce muku mata ba sa jin daɗin zama da su? Guda 10. Guda nawa na ambata? Na ambaci ƙwara ɗaya tallin tal. Azra'ilun lokaci kuma ya zo ya ce wai kifa inda amrihi wa nahyihi wa tuba ila Allah. A dakata ko a ci gaba da wa'azi? Matasa, kun shirya? Ai ta wa'azi hatta maɗala'il fajar. Duk wanda ya shirya ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Malam sai kaga wani goro sai ya sa riga sanyi. Har wani ƙara tsaye yake Allahu akbar. Don Allah, don Allah, ƙaranci kai wanka sau ɗaya a rana, mafi ƙaranci kenan. In za ka iya, bayan ka yi wanka sanda za ka fita, yayin da za ka dawo ka wuce kan gado ku kwanta da iyalinka, ka je ka kai wanka, ka samu ɗan turare ka ɗan shafa, ka samu ɗan brush.
Ai shi yasa ake so a ɗan tara da plus. A ɗan tara da me? Ɗan plus, a ɗan zuba ruwan zafi. Wanda in ka zo dai za a ɗan ɗumama, a ɗan gyara gyara gyare. Idan ka kasa baka iya yin wanka ba yayin da za ka kwanta, to ka yi abu guda biyu. Abu guda nawa? Na farko, ka yi alwala. Wannan za ta yi ko ba za ta yi ba? Ka daure ka yi alwala. Bayan ka yi alwala, ka ɗauki makilin ka yi brush na haƙorinka yayin da za ka kwanta. Yadda yayin da ka kwanta kusa da hajiya, duk sanda ka ɗan juyo ko murmushi kai, ta ji wani ƙanshi ya gangaro ta wannan gefen ya naushe ta haka nan. Don Allah kar a gama duk gajal gajal na ranar nan, an yi gajal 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 gajal, kuma da daddare ka kunshe wannan duka ka rufi kan gado shi, ka kunso mata musiba. A goro in ya ga dama ya yi brush, in bai ga dama ba ya je kwanta kan gadonsa, babu da matsala da shi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Ba an tashi wa'azi ba ne, ba an tashi wa'azi ba, maluma za su gaba, za a ci gaba da wa'azi. Ran da Allah ya ba mu lokaci za mu ɗora daga nan inda muka kwana. Allah ya muku albarka, Allah ya auren albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa'azi muka saurara daga bakin National Secretary na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, Allah ya saka masa da alkhairi. A kafin mu ci gaba da sauraron wa'azi, bari mu yi amfani da wannan dama mu gayyato shugaban wannan ƙaramar hukuma mai albarka, wato Honorable Yusuf Babayo Zaki, ya zo ya yi wa baƙinsa maraba. Honorable, tafaddal mashkuran ma'ajura.